Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummul Muttahida suna tabbatar da cewa abin da sojojin Isra'ila suke yi a Gaza baya da kyau, yadda Al Jazeera ta wallafa, inda sun kace ana ci gaba da samun ƙarin hare-hare daga sojojin mamaya, wanda an ka tabbatar da cewa an kashe mutum shidda na polisai a watan Abril. Polisai dai irin waɗannan na je ka na yi ka na Gaza ɗin nan da ake cewa. Lalle an kashe su, kuma abin yana da alaƙa ne da sojojin mamaya. Wannan soja na China, tsayin shi ya gigita shafukan sadarwa, inda ko'ina kake ganin shi, yadda ya tsaya kyaf wuri guda kamar gunki, har jirgin ya yi abin da shi kai duka, har ya kewaye ya wuce ya yi abin ga daidai dai inda an ka ce shi tsaya ɗin nan, bai motsa ko guda. Kuma ko irin iskan nan ko wani abu ya girgiza shi, bai girgiza shi ba. To wannan yana cikin abin da ya ɗauki hankulan shafukan sadarwa na zamani. Isan shugaban Amerika kenan cikin wannan babban jirgi nashi, wanda yana cikin ɗaiɗaikun jirage a duniya wajen tsadar shi da irin ƙira da an kai mai da kuma irin abubuwan kariya da an ka sa mai. Duk da waɗannan abubuwa duka dai mun sani, wa man nazalat bi sahatihil manaya fala ardun taqihi wala sama'un. Hamni kwari Iblis, Firaminista na Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yarda a ɗibi miliyan 690 na dolar saboda a samo fasaha da dubaru da za a yi a kare kai daga jiragen musayyarata na Hezbollah, jirage marasa matuƙa masu fitowa daga junubu ɗin Lebanon. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun tabbatar da cewa al'imaratu tanfi ziyarata Netanyahu aw wafad Isra'ila li ardiha. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ƙaryata labarin mai cewa lokacin ana yaƙin nan ai Netanyahu ya tafi haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ko wata babbar tawaga. Lallai duk dai haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce babu ƙamshin gaskiya cikin wannan labari. Duk da akwai labari kuma da cewa shugaban Mossad ya tafi har sau biyu. Saboda abin da sa Iran take kai hare-hare a waɗannan ƙasashe, duk fa akwai dalili. Akwai wasu dalilai dai hakan ga. To ita dai haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, kun san an ce tana zuga Amurka da Isra'ila, har ma ta ce ta haɗa baki da Isra'ila su kai hare-hare, yadda bayanan sun ka hito a wancan sati. Ismaila Baqa'i kenan, almutahaddisu bismil kharijiyatul Iraniya, mai magana da harkokin wajen Iran, ya ce Washington tu'ani min al-hiyar al-mufarrat bi quwwatiha wa tantahiku qawaid al-qanun ad-dawli bi shaklin ghairi masbuqin, cewa Amurka tana cikin wani irin ruɗani wanda har ba ta raba tsakanin gabas da yamma, ta samu ɗimuwa, kuma yake tana ainihin take dokoki na ƙasa da ƙasa wanda ba a taɓa irin wannan ba, irin yadda Amurka take take dokoki. Ƙasar Saudiyya, ƙasa mai tsarki, sun bijiro da wani sabon tsari yadda jarida ta Sharqul Awsat ta wallafa cewa rusumun alal aqarat shagirati fi Saudiyya. Za a aza tara ko mu ce jangali a kan gidaje waɗanda ba a amfani da su a Saudiyya, wanda in mutum yana da hali sai ya gina gidaje na alhorma ya ajiye su ba a komi da su. To gwamnati za ta dinga amsa kashi 5 akan abin ga a matsayin jangali.
Saboda gidaje da shaguna da wasu sun ka gina sun ka hita maganar su, su ma a dinga amfana da su. Wannan zai sa dole su biɗo mutane su sa, in ma ba su sa ba kuma za su ba da kashi 5. To kashi 5 ɗin nan cikin 100 in kuɗi ne masu yawa, musamman irin waɗannan gidaje da ake tasamimi, ba ƙananan kuɗi na ba. Da jaridar ta Asharq Al-Awsat ta wallafa cewa al-aqwa fil alam, maza na'rifu an saruki shaitan tinan ar-rusi wa qudratihi al-abirat lil qarat. Jarida abin da sun ka wallafa shine me mun ka sani game da wannan makami mai suna Shaiɗan na biyu na ƙasar Rasha. Da wannan makami dai yana ɗauke da kan nukiliya. Bayan wannan kan na nukiliya, yana ɗauke da ƙarfin da duk abubuwa na kare sararin samaniya ba su iya tare shi. Sa'an nan gudunsa in an ka killa shi sai ya kai, yana kai daga kilo 1 har zuwa kilo 35,000, wanda yake nuna babu wani yanki da bai iya faɗowa a duniyan nan sai dai inda ba a aika shi ba. Kilo 35,000. Babu yanki daga Rasha, daga Moscow ko mu ce daga Rasha, babu yankin da ya kai haka nan nisa in dai kashi 30 da a gare mu na ƙasa ne, ba kashi 70 ko 71 na ruwa ba. In dai cikin ƙasa ƙasaisayi ne ko tsibirori inda mutane suke rayuwa, babu wurin da ya yi kilo 35,000 nisa daga Rasha, babu shi. Da jaridar ta Asharq Al-Awsat ta wallafa cewa al-aqwa fil alam, maza na'rifu an saruki shaitan tinan ar-rusi wa qudratihi al-abirat lil qarat. Jarida abin da sun ka wallafa shine me mun ka sani game da wannan makami mai suna Shaiɗan na biyu na ƙasar Rasha. Da wannan makami dai yana ɗauke da kan nukiliya. Bayan wannan kan na nukiliya, yana ɗauke da ƙarfin da duk abubuwa na kare sararin samaniya ba su iya tare shi. Sa'an nan gudunsa in an ka killa shi sai ya kai, yana kai daga kilo 1 har zuwa kilo 35,000, wanda yake nuna babu wani yanki da bai iya faɗowa a duniyan nan sai dai inda ba a aika shi ba. Kilo 35,000. Babu yanki daga Rasha, daga Moscow ko mu ce daga Rasha, babu yankin da ya kai haka nan nisa in dai kashi 30 da a gare mu na ƙasa ne, ba kashi 70 ko 71 na ruwa ba. In dai cikin ƙasa ƙasaisayi ne ko tsibirori inda mutane suke rayuwa, babu wurin da ya yi kilo 35,000 nisa daga Rasha, babu shi. Mamlakatul Arabiyyatu Saudiyya, yadda Al'arabi ta wallafa, sun tabbatar da cewa an samu wusuli na mahajjata 860,000, sama da 860,000, waɗanda yanzu haka sun tafi don su sabke farali, wanda hajji yana cikin cikamakon shika-shikan musulunci guda biyar. Da fatan Allah ya sa a yi hajji lafiya, a ƙare lafiya, kuma Allah ya ba da lada. Mu kuma da ba mu samu mun ka halarta ba, Allah ya sa wata shekara a yi shi tare da mu. Waɗanda a wajen aikin hajji kar su manta su yi ma kansu addu'a, kuma su yi mana addu'a, kuma su yi ma ƙasashenmu addu'a. Ƙasashenmu an sa su gaba, a yi musu addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su. Allah ya sa a dace, Allah ya sa wannan hajji ya zamo alhajjul mabrur, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sakamakonsa aljanna ce.